A nan garin akwai sakaci da aka samu ga musulman garin nan, suna ɗaukar 'ya'yansu mata suna baiwa kiristoci su. Har yanzu ya zan bara kuma ya ko ya kusan zama wala Allah ma shekara 2, wani daga cikin kiristocin da aka ɗauki 'ya musulma aka ba shi ya mutu. Bayan ya mutu sai malamai suka koma rikici, shin wai ita wannan mata za a ba ta gado ko ba za a? Kaga asalin armen ma ne bai yi ba bittifaqil ulama. Idan aka ɗauki ɗiya musulma aka bai wa kirista armenta, da ijma'in malamai ko saɓani babu, ba matar shi bace, sai dai ka ce karuwar shi. Muna fahimtar wannan da kyau. Duk abin da suka zo suka aihuwa na 'ya'ya duk gaba ɗaya shaggu ne. In gai da istilahin da za ku fahimta, duk abin da suka aihuwa 'ya'yan zina ne, babu ɗan musulunci ko guda a ciki. Saboda haka ya dace ga musulman garin nan su hankalta, su san da ba a ɗaukar ɗiya musulma a baiwa kirista ita. Kuma har yanzu maganar nan da muke, akwai sunan da dama suna ɗauke da su. Da ga musulma ce, ko dai saboda kiristan yana da wani abun duniya, ko kuma saboda ubanta yana da kwaɗai, ko danginta suna da kwaɗai, ko ba su da kishin addini, ko ba su san muhimmancin addini ba, sai a ɗauki ɗiya mace musulma sai a baiwa kirista ita. In kiristan ya mutu sai kuma a zo ana rikicin wai shin za a bata gado ko ba za a bata gado ba. Kaga asali kaddara ma, kaddara musulmi yana cin gadon kirista, a kaddarce da za mu kaddara haka, to ita armenta bai yi ba, ta wace hanya za ta cin gadon shi? Saboda daman malamai suka ce hanyoyi guda uku ne ke sa ka ci gadon mutum. Ko dai annasab, dangantaka, saboda dangantaka wani dan uwanka ne, dangantaka wadda ke iya sa ka ci gadon mutum ta haɗa ku. Abu na farko kenan. Abu na biyu shine annika, aure. Kana iya cin gadon mutum saboda auren da ya shiga tsakaninku, kamar misali mata da miji, kaga aure ne ya haɗa su, yasa idan namiji ya mutu matar za ta ci gadon shi, in ita ta mutu mijin zai ci gado. Tayyib. Abu na uku, kana da bawa wanda ka yantar da shi. Waɗannan abubuwa guda uku, yantarwa, aure, dangantaka, ita ke sa mutum biyu su ci gadon juna. Tayyib, sai aka ɗauki ɗiya mace musulma aka baiwa kahiri ita. To sai muka ce da ittifaƙin malamai auren bai yi ba, kaga dai ba dangin shi bace, kuma bai yantar da ita ba, ku yanga shi ce ba, ko kuma mu ce ita bata yantar da shi ba. To ta wace hanya za a bi ta ci gadon shi? Abu guda ne zai iya sa ta ci gadon shi ne me? A samu alaka ta aure. To kuma auren da ta yi a musulunci auren bai yi ba, ta wace hanya za ta ci gadon shi? Saboda haka wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu fahimta. Allah a cikin Alkur'ani ya gaya cewa kar mu ɗauki 'ya'yanmu musulmai mu damƙa su zuwa ga waɗanda suke kahirrai. Amma ya halatta ga musulmi ya je ya auri mace kirista ko ya auri bayahudiya. Wannan an samu daga cikin sahabbai, hatta bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama sun auri kiristoci. Har a yanzu malamai sun tayi kan cewa musulmi yana iya auri kirista, wannan la ishkal. Musulmi namiji yana iya ya auri kirista mace ko ya auri bayahudiya, amma ba za a ɗauki ita mace musulma a bayar da ita zuwa ga kirista ko ga bayahudi. Saboda me? Saboda galibi almar'atu ala dini zawjiha, galibi mace takan gudana ne akan addinin mijinta. Za ga idan mace tana son ka, zaka bankara sai da kaga dama. Idan fasika ce, kana iya ka maido ta dawo mumina. Idan kahira ce, tana iya ta musulunta saboda son da take maka. To haka idan mace musulma tana son kirista, in an bashi ita yana iya kiristantar da ita, yana iya maida ta kirista. Sannan kuma 'ya'yan da za a samu daga ƙarshe in ta mutu ko ma tana da rai, yana iya kwashe su gaba ɗaya ya kai su garin su ya zube su koma kiristoci. Kamar yadda za a iya samun wannan ga mutanen da suke bayar 'ya'yansu ga kahirai, ga mutanen da suke bayar 'ya'yansu ga kiristoci. Za ka ba kirista 'ya'yanka a nan, ƙarshen ta bayan matarka ta mutu ko kuma auren ya mutu ko abin da ya kama da haka, ya kwashi waɗannan 'ya'ya ya je da su can garin su. In ya da su can garin su, musulunci za su yi ko kiristanci? Idan suka zama arnawa, laihin ne? Kaga laihin wannan yana matsalar da mutane su bata muhimmanci, don ko a wa'azi a garin nan da kyarkaji ana maganar ta, kamar kuma abun baya nan ga yiwa, yana nan ga ba mamaki wataƙila ko gobe ana iya ba wani kirista. Mutane ba su ɗauki abun da muhimmanci ba. Matsala ce ta addini cewa aka yi idan ka ɗauki ‘yarka ka bai wa kirista ita, karuwanci ta je, ba zama aure ba. Wannan ya kamata mu fahimce shi. ‘Yarka da ita da ‘yan layi wadda take zuwa kan layi tana karɓan 100, 500, shika uku, ana zina da ita, ba su da bambanci a mizanin shari'a. Balma ‘yar layi tana iya ta mutunci. Saboda me? Saboda ‘yan layi kowa ya san karuwa ce. Ita kuma taka ‘yar da ka bayar dan ka rena hankalin al'ummar musulmai, ka rena musulunci, baka san darajar musulunci ba, Ka ɗauka cewa wai zama aure ne take yi. Wannan yana daga cikin abubuwan da na so mu yi istidraki a ƙarshen wannan tafsirin wannan sura. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.